Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Karayar Arziki na marubuciya Bilan Abdul, wanda yake zuwar muku daga Manha Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda girgiza mata kai kawai yayi ya ci gaba da cin abincinsa don a ganinsa da wata manufa daban ta masa tambayar, ashe ma ƙaryar gudunsa take yi, ta san komai, tana raina masa hankali ne kawai. Wani ɗan murmushin gefen baki ya shi kaɗai ya san me ya kitsa wa zuciyarsa. Asma'u kam ta yi gum, don sosai ta sha jinin jikinta a kan tambayar. Har ya kammala cin abincin babu mai cewa da ɗan uwansa ƙala. Bayan ta gyara wajen ta kwashe kwanukan ta dawo ɗakin, inda ta bar sa a nan ta iske sa ya ce kina son amsar tambayar ki? Kanta ta jinjina da sauri. Ya lumshe idanunsa yana wani murmushi na musamman wanda Asma'u bata taɓa gani daga gare shi ba. Zan baki amsar tambayar ki amma ni ma zan tambaye ki abu biyu ne. Idan kin sani ba zan amsa miki ba, idan baki sani ba zan haɗa duka na baki amsa. Amma ba yau ba. Zan baki amsar abu ɗaya a daren yau, biyun kuma sai da safe. Bata kawo komai a ranta ba ta ce to ina sauraron ka, me za ki yi da maganin mata? Na biyu, me yasa kika tambaye ni? Gefen wuyan da ta sosa don bata san amsar da za ta ba shi ba. Ganin haka ya ce shi kenan tashi ki wa alwala zan baki amsar farko da kika tambaye ni. Bata kawo komai a ranta ba, ta tashi zuwa bathroom babu daɗewa ta fito ɗaure da alwala. Ya Umar baya ɗakin da alama shi ma ya je ɗauro alwala ne. Ƙoƙarin canza zanin sallah ta fara sai gashi ya shigo babu wanda ya ce da ɗan uwansa ƙala. Ya Umar ya ɗauki sallaya ya shimfiɗa musu guda biyu. Sallah suka gabatar raka'a biyu. Ya Umar ya dafa kanta ya addu'a kamar yadda addinin Islama ya koyar mana. Sai a yanzu wani tunani ya zo zuciyar Asma'u. Gabanta ya shiga faɗuwa da dukan tara-tara. Duk addu'o'in da yake ta kwararawa ba ta fahimtar komai. Kawai dai ta ɗaga hannuwanta sama ne amma ko amin ta gagara furtawa. Na shiga uku ne Asma'u. Shin me ya Faruk yake nufi ne? Ni dai na san wannan sallah ce da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da mu. Me a ranar da aka kawo mace a matsayin amarya? To amma shi ya Faruk me ya tasa manufar? Wani ras gabanta ya faɗi yayin da zuciyarta ta bata wata bahaguwar amsa. Bata dawo hayyacinta ba ta ji ya Faruk na girgiza ta ke. Tunanin me kike yi ne haka? Firgigit ta dawo hayyacinta. Sai muzurai take yi da idanu. Murya na rawa ta ce yaya Faruk me zai faru ne? Kallonta ya kamar zai yi magana sai kuma ya fasa ya miƙe. Sai da ya zauna a bakin katifa sannan ya ce me zai faru kamar yaya? Shiru tai don gane katobarar da ta so yi bai kamata ta nuna masa ta ma fahimci wani abu ba. Tunda ya maida ta ƙaramar yarinya ita ma ba za ta nuna masa tana da wayo ba. Bai kuma cewa da ita komai ba ta ga ya ɗauki keys ɗin shago ya fita. Ta ƙofar cikin gida ya buɗe mintuna kaɗan ya dawo hannunsa ɗauke da yogurt mai sanyi. Sau ɗaya ta kalle shi ta kau da kanta shi ma zama ya da yogurt ɗinsa a hannu. Husna ba ni kofi biyu. Tashi ta yi tamkar mara laka a jiki ta fita ba tare da ta yi ko da tari ba. Ya Umar ya bi ta da kallo yana murmushin mugunta. ‘Yan rainin wayo. Za ki faɗa musu yau da bakinki. Ki gama wani langaɓe-langaɓenki jikinki yau babu fashi sai na more sadakina. Haka Asma'u ta dawo da kofuna jiki duk a sanye tana ta tunanin abin da za ta yi don kuɓuta daga tarkon Yaya Faruk. Kofunan ya karɓa a hannunta ya zuba musu yogurt mai daɗi sai ƙamshi yake yi tamkar na kwakwa da abarba. Ya cika kofi ɗaya sannan ya miƙo mata, bismillah. Fuska ta yatsune sosai, kai ka ce ba ta da lafiya. Ya Faruk na ƙoshi. Ni ko ma abincin dare ban ci ba saboda cikina yana min ciwo sosai. Dariya ta so ƙwace ma ya Umar don ganin yadda Asma'u ta wani narke fuska da narke jiki. Amma da yake jarumi ne kamewa ya yi, sai ya dake a ransa ya ce za ki faɗa musu yarinya aƙalla na baki shekaru 15 a duniya. Duk wani shirinki a tafin hannuna yake. Amma a fili sai ya yi murmushi ayya Husna sannu kin ji? Karɓi ki sha. Ko da kaɗan ne sai na kawo miki magani. Ciwo baya son zama da yunwa ai. Shiru tai tana satar kallonsa, kar dai ya gano shirinta shi ma. Jin sanyi a hannunta ya katse mata tunani, karɓar yogurt ɗin ne ya saka mata a hannu. Kofin yogurt ɗin ne ya saka mata a hannu suka haɗa ido. Ya ɗage gira ɗaya yana kallonta da ido ɗaya, ko na baki da kaina ne.
Na ga kamar kina jin jiki sosai. A hankali ta kaɗa kanta alamar a'a. Shi ma murmushi ya ja kofi ya zuba nasa, hankali kwance yake shan abinsa. Ita kam duk a ɗare take. Duk ma zamansa a ɗakin ya gundure ta. Ta ƙagara ya gama ya tafi. Amma a mamakinta, ko da ya kammala, sai dai ga ya miƙe tare da zamewa ya kwanta a katifarta. Yana faɗin alhamdulillah. Tana nan tana cancana yogurt ɗin tamkar mai ba yaron goyo abinci. Har na wani adadin mintuna. Ganin shan yogurt ɗin nata ba na ƙara ba ne. Ya sa ya Umar miƙewa ya fita. Kamar ya san me take shiryawa a zuciyarta, ya cire key ɗin ƙofar ya tafi da shi. Yana fita ta tashi da sauri da nufin kulle ƙofa, amma sai ta ga wayan babu key. Wani haushi da tsoro suka kama ta lokaci ɗaya, a fili ta ce, "Wayyo ya Faruk, dama mugunta ka shirya min," sai hawaye shar a kumatu. Ganin kukan ba zai mata ba, ta tuna da wani ɗan kwalbar turare da Anty Saratu ta bata. Ta ce ta yi amfani da shi daren farkonta, ba za ta sha wahala ba. Cikin saurinta kuwa ta fara lalubarsa, Allah kuwa ya bata sa'ar ganinsa har ma da wasu daban. Ba ta taɓa amfani da ko ɗaya ba, shi ɗin kawai ta ɗauka, sai wasu turare guda biyu masu fitinannen ƙamshi. Da hanzari ta ɗauka ta shige bathroom. Duk yanda Anty Saratu ta koya mata haka ta yi bayan ta yi brush. Ta matsa ma bakinta wani abu mai ɗan karen ƙamshi sosai ta gyara jikinta. Duk da tana ta addu'ar Allah ma ya sa kar ya dawo ɗakin. Rigar baccinta ta ɗauko mai ɗan kauri ta saka saboda yanayin sanyin da ake ciki. A gurguje ta gama ta dawo ɗakin, katifarta ta haye, yau babu zancen doguwar addu'ar barci. Dandanan ta kammala ta ja bargo ta kudindine har kanta, ita a dole barci take yi. Shiru har minti kusan 20 suka shuɗe kamar ya Faruk ba zai dawo ba. Har ta fara murnar rashin dawowarsa ta ji an turo ƙofa da wani fitinannen turare. Ta san ya Faruk a ɓangaren ƙamshi babu sanya, duk da ƙirjinta na dukan uku-uku. Sai da ta yi murmushin jin daɗin ƙamshin mai saka nutsuwa da farin ciki. Jin shigowarsa, ɓargon gabanta ya sake sabon salon lugude. Da sauri ta matsa don jin ya manna ta da ƙirjin da jikinsa. Murya a raunane ta ce, "Ya Faruk, lafiya kuwa?" "Lafiya ƙalau, me ya faru ne?" "Dama na ga ka zo nan ne yau, ba ka jin barci ne?" "Ina ji mana Husna, ba ga shi na zo zan yi ba." Idanu ta gwalalo waje, kasancewar akwai wuta kuma bai kai ga kashewa ba, ya ganta sosai yadda take zare ido. Kai ka ce ta ga wani ojuju ne. "Ya Faruk, kana nufin a nan za ka kwana?" Ke ni fa kin cika ni da surutu. Ranar nan da bakin kika ce min kina jin sanyi, dan ma na zo na taimake ki shine za ki min salo? Baki Asma'u ta turo gaba. A fili ta ce, "Yo ai ranar ka ce, ni kuma yau sumul nake, babu abin da ke damuna." "Dama ɗazu ƙarya kika zabga min wai ba kya jin daɗi, ko abinci ba ki ci ba? Cikinki na miki ciwo?" Asma, a rinƙa dai jin tsoron Allah, ƙarya ba ta da kyau. Ƙara turo baki ta gaba, shi kuma ya saka ɗan yatsa ya ɗalli bakin, da sauri ta dafe bakinta a hannu. Tana kukan taɓara wai zafi. Bai kuma bi ta kanta ba. Har ya miƙa hannu ya kashe fitilar ɗakin. Asma'u ba ta son duhu, shi ma kuma sarai ya sani. Amma ya kashe don neman magana. Tana ganin duhu ta ƙanƙame sa da sauri, "Wayyo ya Faruk, ka taimaka ka kunna. Allah ba zan iya bacci cikin duhu ba." Kunnenta ya laluba, a hankali yake mata magana, "Kar ki damu da duhu my Nur. Ki ɗauka ni ne fitilarki, za ki ga haske ya mamaye ɗakin." Yar tsigar jikin Asma'u ya tashi saboda salon da ya Faruk yake mata magana a kunne. Ƙoƙarin barin jikinsa ta fara yi, ya kuma riƙe ta da kyau yanda ba za ta guje masa ba. Fitinannen ƙamshin jikinta yake sunsuna. "Wannan wane irin turare ne kika saka, Husna?" Ya yi maganar murya a sarƙe tamkar mai shirin yin kuka. Ita ma cikin rawar murya da ta jiki ta ce, "Turare ne kawai." Ba ta kai ga ƙarasawa ba ya manne bakinsu waje ɗaya, ita kuma rawar jikinta ne ya ƙaru. Duk da jikinta yana karɓar saƙonninsa 100%, amma zuciyarta na razanar da ita wahalar da za ta sha. Wannan ya sa ta fara kuka wiwi da mutsu-mutsun ƙwace kanta. Gogon naku kam, ai abin nema ya samu, aikin gabansa kawai yake yi. Yadda yake cukurkuɗa Asma'u kai ka ce bai taɓa kusantar wata mace ba a duniya.
Asma'u 2 aka kira sallar asuba. Amma ko da motsin kirki ta kasa yi daga inda take. Ciwon jiki da zafi a ƙasanta duk sun addabar mata. Sun taru sun zamar mata ma da zazzaɓi ga kukan da ta sha a daren jiya. Ya Umar kuwa barcinsa yake yi sosai. Shi ma barcin bai wani daɗe da ɗaukarsa ba saboda kukan da Asma'u ta kwana tana yi. Shi kuma yana aikin lallashi. Sai wajen ƙarfe 3 da 'yan mintuna barci ya sace ta, shi ma ya samu ya nasa. Ita da yake barcin wahala ta yi sai ta riga shi farkawa da wuri. Har aka fara kiran sallar farko ya Umar bai motsa ba, ita ma Asma'u barci ne ya sake sace ta. Kun san dai aikin shaiɗan. Wannan barcin ne ya kai sa har ƙarfe 6:48 na safiya. Ya Umar ne ya fara farkawa. A yanzun kam ganin haske ya yawaita ya saka shi miƙewa zumbur. Bakinsa ɗauke da addu'ar tashi a barci, inna lillahi ya shiga ambata don ganin agogo. Bai ma bi ta kan Asma'u ba ya shige bayinta, wanka ya a gaggauce ya ɗauro alwala ya fito. Jikinsa sai rawa yake yi. A rayuwa yana matuƙar shiga damuwa idan lokacin sallah ya wuce sa. Hakan na ɓata masa rai. A natse ya gabatar da sallar asubahi yana mai ci gaba da neman gafarar Allah na jinkirta yinka akan kuskuren barci. Sai da ya kammala hankalinsa ya kwanta ya dawo kan Asma'u. Dubansa ya kai gare ta. An yi sa'a kuwa fuskarta tana fuskantarsa. Wani ƙasaitaccen murmushi ya saki yana wani lumshe idanu. A hankali ya furta, "Husna Daru kenan, Allah ya yi miki albarka. Ya dawwamar da ruhinki cikin farin ciki kamar yadda kika sani a daren jiya." Tashi ya daga kan sallayar ya koma kan katifar ya zauna saitin fuskar Asma'u. Sosai ya tsira mata idanu tamkar yau ya fara ganinta. Ji yake wata ƙaunarta na ratsa ɓargonsa da jinin jikinsa. A da ya so Lubna har ma yake ganin ba zai taɓa son wata mace ba bayan ita ba, amma zuwa wannan ranar labarin ya sha bamban, don kuwa ji yake a baya ma bai yi wata soyayya ba, yanzu ne zai san meye soyayya. Yanzu ne zai amayar da ita inda ya dace, yanzu ne zai san meye farin ciki a cikin soyayya. A hankali ya kai hannunsa saman ɗan bakin Asma'u da ke ta barcinta. Zagaye ɗan yatsansa yake yi cike da shauƙi. Sannan a hankali Asma'u ta fara motsawa har ta buɗe kumburarrun idanunta a kansa. Suna haɗa ido ta maida nata idanun ta rintse gam. Murmushi ya yi tare da faɗin, "Haba mai Husna, buɗe idanun mana. Buɗe ki kalle ni da kyau, ni naki ne ke kaɗai. Zan kasance da ke har abadan hayatina." Wani sanyin daɗi ne ya kwarara a zuciyar Asma'u, ita kam yau wace irin godiya za ta ma Ubangijin talikai mai sassauya al'amura. Yanzun nan ya Umar ne da bakinsa yake furta mata kalmomin nan? Ya Umar ɗin nan mai tsada da aji, mijin Anty Lubna? Ya Umar ɗin nan da sonsa ya zama garkuwar farin cikinta tun tana ƙarama? Ya Umar ɗin nan da take ma kallon wanda ya fi ƙarfinta a baya? Ya Umar ɗin nan da ya mallake zuciyarta da dukkanin komai nata ba tare da ya san tana yi ba? Ya Allah, kai ne sarki mafi girman iko da rahama. Allah, kai ne kake bayarwa ka ƙara ba tare da ka ƙosa ba. Hawaye sosai ke ta kwarara a kumatunta, ya Umar ya kuma matsawa gare ta. Zuciyarsa duk ba daɗi. A zatonsa har yanzu kukan abin da ya mata take yi, rungume ta yi tsam a jikinsa. Murya a raunane ya ce, "Ki yi haƙuri mai Husna. Na san ban yi kyauta ba amma ki gafarce ni, Allah ya miki albarka. Ki saka a zuciyarki Umar Faruk na tare da ke har abada. Yadda kika saka ruhina da zuciyata a cikin farin ciki, ke ma Allah ya dawwamar da naki ruhin a farin ciki. I love you so much my Husna." Ai Asma'u bata san sanda ta ƙara ƙanƙame sa ba tana zub da hawayen farin ciki. Shi kuma yana aikin shafa kanta da lallashi. Sai da ta yi mai isarta sannan ya ɗauke ta cak zuwa bathroom. A nan fa ake yin ta don Asma'u ba za ta iya tsayawa ya Faruk ya mata wanka ba. Tun yana haɗa ruwan zafin da ya ɗauko daga kicin ta gwada fita daga bathroom ɗin, amma kamar ya san me take nufi. Ya ɗinƙare ko'ina na ƙofar. Da ɗan zafi sosai ya haɗa ruwan zafin sannan ya dawo da kallonsa ga Asma'u, suna haɗa ido ta yi ƙasa da kanta tana hawaye. Murmushi ya a hankali ya matso gare ta, murya ƙasa-ƙasa ya ce, "Mai Husna, kin cika shagwaɓa. Ko dai na kira Inno ko Mama?" Sosai ta waro idanu a kansa sai kuma wasu hawayen suka kuma gangarowa. Tunawa ba ta yi sallar asuba ba ya saka shi sungumar ta ya saka a robar da ya haɗa ruwan zafin. Dama daga ita sai riga iya gwiwa.
Wani zullo ta yi tare da ƙanƙame sa tana kuka, "Wayyo ya Faruk, wallahi akwai zafi. Inna ta ki ce ya bar ni, wayyo Allah na." Sake danna ta yi da kyau yana murmushin wannan kuka a fili ya ce, "Husna, kar fa ki saka gaban inna ya ta faɗuwa, tun jiya kike ta kiranta, ya isa haka, kada ki ƙare min sunan innata." Zuwa yanzu ta ɗan daina mutsu-mutsun tashi, sai dai hawayen da suka kasa ƙarewa. Sai da ruwan ya wuce ya kuma zuba ruwan zafi, bai bar ta ba sai da ya tabbatar ta gasu da kyau. Sannan ya ce, "Kin iya wankan tsarki?" Kanta ta ɗaga masa kawai, har yanzu hawaye take yi, bai fita ba har sai da ya ga yadda ta yi. Ya tabbatar ta yi daidai sannan ya naɗo ta a tawul. Ya ɗauko ta kamar wata jinjira. A katifar ya dire ta. Ya goge mata jikinta ya saka mata kayan da ta ware domin yin sallah. Ƙara ɗaukar ta yayi ya kai inda abin sallar yake. Bai bar wajen ba sai da ya tabbatar. Sai da ta yi kabbarar sallah, dawowa ya inda katifar take ya cire bargon. Ido ya zaro waje don ganin yadda zanin gadon ya ɗan ɓaci kaɗan. Mamaki ne ya kama shi, dama ba kowace mace ce ake ganin jini a daren farkonta ba. Ya san Lubna ta girma Asma'u, amma ita jinin da ta zubar ma har tsoro ya bashi a lokacin. Sai kuma ga shi Asma'u ita babu sosai, Ubangiji mai iko. Matan ma akwai bambanci tsakaninsu kenan. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Manha Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.